Mai girma da fassarawa gwargwadon hali. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Insha Allah karatu mai yana cikin Suratul Baqara, aya ta 99. Mu ji malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات.
Na'am.
وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Allahu akbar.
وكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم.
Na'am.
بل أكثرهم لا يؤمنون.
Allahu akbar. Allah ta'ala ya ce walaƙad anzalna ilaika, lalle tabbas mun saukar zuwa gare ka ayatin bayyinatin, ayoyi waɗanda suke bayyanannu a fili ƙarara, ga sunan, ga alamu bayyanannu da yake nuna kai annabin Allah ne. Wa ma yakfuru biha, ba wanda zai kafirce wa ayoyin nan na Allah da muka saukar zuwa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam illa alfasiqun, sai dai mutanen da suke fasikai waɗanda suka fita daga da'ar Allah. Ya Allah, ka raba mu da fasikanci. Allah, ka sanya mu a cikin bayinka masu yin biyayya zuwa ga abin da kace annabinka ya koyar. Allah ta'ala ya ce awa kullama ahadu ahadan, yanzu su sa kasance duk lokacin da suka yi wani alƙawari, duk lokacin da suka yi wani alƙawari daga cikin alƙawarurruka tsakaninsu da mahaliccinsu, na bazahu fariqun minhum, sai an samu wasu daga cikinsu sun watsar da shi, ba za su cika ba. Allah ya ce bal aksaruhum la yu'minun, ka bari kawai mafi yawan su ba su kasance masu yin imani ba, don haka suke watsar da alƙawarin Allah. Sai Allah ya ce ni
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم.
Na'am.
مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله.
Na'am.
أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Allahu akbar. Allah ta'ala ya ce walamma ja'ahum rasulun min indillahi, yayin da manzo ya zo musu daga wajen Allah, musaddiqul lima ma'ahum, wanda yake gaskata abin da yake tare da su na shari'a, yake gaskata abin da yake tare da su na littafin at-taura. Shi manzo din da ya zo ba su kan abin da yake hannunsu yayi ba, a'a, gaskata abin da yake hannunsu yayi ma. Amma duk da haka na baza fariqun min alladhina utul kitab, da yawa wasu jama'a na daga ma'abota littafi sai su jefar da wannan sako da aka zo musu da shi wara a zuhurihim, bayan bayansu, ka annahum la ya'lamun, kaman ba su san komai ba, kuma suna sane, kaman ba su san wannan annabin daga Allah yake ba, kuma suna sane. Ina fata an gane. Sai Allah ya ce me? Na'am, na'am, na'am. Walamma ja'ahum rasulun min indillahi, yayin da annabi ya zo musu daga wajen Allah, musaddiqul lima ma'ahum, mai gaskata abin da yake tare da su, nabaza fariqun min alladhina utul kitab kitaballahi wara'a zuhurihim, jama'a daga cikin ma'abota littafi sai su jefar da wannan saƙo bayan bayansu, ka annahu la ya'lamun, kaman ba su san daga Allah yake ba. Sai aka me?
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان.
Na'am.
وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا.
Na'am.
يعلمون الناس السحر.
Na'am.
وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت.
Na'am.
وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر.
Na'am.
فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه.
Na'am.
وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله.
Na'am.
ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق. ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Allahu akbar. Waɗannan mutane da Ubangiji ta'ala yake hakaito mana labarinsu da irin mummunan halinsu na rashin cika alkawarin Allah, na kangarewa saƙon Ubangiji, ba dan ba su gane saƙon ba, hasadan min inda anfusihim, kawai dan hasada. Sai Allah ta'ala yake ce mana daga cikin munin halinsu, daga cikin aikinsu mummuna da Allah yake ba mu labari. Wata ba'u, sun bi, mata talin shayatsinu, abin da shaidanu suke karantawa, ala mulki Suleiman, dangane da mulkin annabin Allah Suleiman alaihi salatu wassalam. Allah ya ce wa ma kafar Suleiman, shi ko annabin Allah Suleimanu bai kafirta ba, walakin na shayatsina kafaru, sai dai shaidanu su ne suka kafirta. Yu'allimuna nasa sihira, suke sanar da mutane sihiri. Kaji ɗaya. Sannan wata ba'u, sun bi, ma unzila alal malakaini, abin da aka saukar wa waɗansu mala'iku guda biyu, bi Babila, waɗanda suke a Babila. Wannan Babila sunan wani gari ne a can a cikin ƙasar Iran yake a yanzu, ba Iran ba, Iraq, wanda sunansu Haruta da Marut. Su kuma mala'iku ne aka sanar da su ko aka aike su da sihiri domin su je su gwada mutane a kansa, su jarraba mutane a kansa. Don haka su Yahudu, daga cikin matsalarsu da suka bar gaskiyar da aka saukan musu, sai suka zo suna bin wannan sihirin da waɗannan mala'iku guda biyu suke koyarwa. Wa ma yu'allimani min ahadin, su ko waɗannan mala'iku guda biyu ba za su taɓa sanar da wani wannan sihiri ba, hatta ya ƙula, har sai sun ce masa, inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Ka sani cewa mu fa fitina ne aka turo zuwa gare kuma ana jarraba ku ake so a yi da abin da za mu sanar da ku. Don haka fala takfur, kar ku kafirce. Wa yata'allamuna, sai suka ci gaba da koyan, minhuma, daga wajensu, ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, abin da ake rarrabe tsakanin miji da matarsa, ma'ana wani sihiri ko wani tsafi da ake raba tsakanin mata da mijinta, suka ci gaba da koyon irin wannan. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Ba za su kasance ba masu cutar da wani da wannan sihirin illa bi iznillah, sai da izinin Allah. Wa yata'allamuna ma yadurruhum, suna koyan abin da zai cutar da su ne kawai, wala yanfa'uhum, ba zai amfanar da su ba. Walaqad alimu laman ishtarahu, haƙiƙa sun san cewa wanda duk ya saye shi, shi me shi wannan sihirin, malahu fil akhirati min khalaq, ba shi da wani rabo a gurin Allah a lahira.
Wala bisa ma sharau bihi anfusahum, tir da abin da suka kasance suna saiwa kawunansu, law kanu ya'lamuna, da sun kasance sun sani, da sun kasance ma'abota sani. Wannan ayat tana daga cikin as'abul ayat tafsiran fi kitabillahi, ayoyi mafiya wahalar tafsiri a cikin Qur'ani kaf, tana cikin mafiya wahalar tafsiri. Yanzu idan da zan ce bari in bi ruwayoyi daban-daban akan sababin nuzul ɗinta da fito da ma'anarta, to yawan nasu har ya ɓaci, ingantattu da waɗanda ba ingantattu ba. Amma dai a taƙaice ba zan bi waɗannan ruwayoyi ba, ɗaya daga cikin wacce za ta taimaka ka gane me ake nufi. Ɗaya daga cikin ruwayoyin wacce Imam Ibn Kasir ya kawo cewa annabin Allah Suleiman lokacin da yake da rai yana bin shedanu. In na ce shedanu, ina nufin matsafa, matsafan shedanu, matsafan shedanu. Yana bin su lungu-lungu, sako-sako, yana ƙwace takaddun da suke yin tsafunan da su. Kun gani? Kundayensu na tsafi yana ƙwaƙwacewa. In ya ƙwato ya ƙwato, sai ya zo kizanarsa inda yake zama, sai ya ƙwaƙwala ƙarƙashin kujerar da yake zama, sai ya binne su a nan gurin. Yana yin wannan dan me? Dan kashe tsafi a bayan ƙasa, dan hana mutane sihiri a bayan ƙasa. Duk inda ya ji labarin wani matsafi, ya je ya bi shi da ƙarfin tsiya, ya ƙwace kayan tsafin. Kun gane? A takaddun da aka rubuta. Ka san mafi yawa da sirkulle da tsafe-tsafe a takaddu yake a rubuce, ko ba gane ba? Yanzu in ka samu gardi ya yi yawon makaranta ya dawo, wai alamar ya yi biyayya ga malamai shine a same shi da wani abu da ake kira kundi. Ka gane? Wannan kundin akwai maganin da ake makantar da mutum a ciki, akwai wanda ake kuturtar da mutum a ciki, akwai wanda ake sa mutum ya haukace, ya ɓarata, ya baggari. Ko ba gane ba? Akwai kundin da yake duka dai kalabusai da bukatu, munanan bukatu irin na ɗan adam, to za ka same su a cikin wannan kundin. Malami kaza a gari kaza da suka zauna da shi a Damaturu ya bashi kaza, wanda suka zauna da shi a Yobe ya bashi kaza, wanda suka zauna da shi a Maiduguri ya bashi kaza. Gwargwadon yadda kundin ya cika da asirai, gwargwadon yadda ake ganin ya wahalta wa makaranta. Wanda ya san makarantunmu na gargajiya ya san haka zancen yake. Natijar da ya samu kenan ta biyayya ga malamai, an ba shi asirai kala-kala. Da haka in ya gama yawon karatu ya dawo gida, to sai a rinƙa yi man layi. Wannan ya zo ya ce, wallahi mace kaza nake nema, mu biyar muke neman ta, ya za a yi a sa ta ta zama ni kaɗai take so? Sai a ce to kawo kaza. Kun gane? Wannan ya zo ya ce maƙwabcina ne a kasuwa, ya kashe min kasuwa, shi yana ciniki ni ban na yi, ya za a yi a lalata jarinsa, a fitar da kasuwar daga cikin zuciyarsa? Sai ya ce to kawo kaza. Daman kuma can da yana karatun, daga haddar ayoyin Qur'ani sai neman wannan asiran yayi, bai nemi hadisai ko littattafai na tarbiyya da zai san tsoron Allah ko takawa ba, bai koya ba. Irin waɗannan su ake kira malamai, su ake zurtuwa wajen su neman sa'a, ko ba gane ba ne? Su ake ganin sun iya, su ake kallo malamai a ƙasar Hausa. Kun gane? Duk wannan asiran wani za ka gan shi gashi nan an yi wani hatimi hatimi, nan an zuba huɗu, nan biyar, nan tara, nan kaza, nan kaza, a rubuta sau kaza, a sha sau kaza ko a shafa sau kaza. Shine asiri, shine cin gajiyar makarantar. Kun gane wannan maganar? Irin waɗannan, irin waɗannan, irin waɗannan su ne annabin Allah Suleiman diyabi wajen shaidanu masu yin wannan abubuwan ya kakkarɓe.
Mu ma yanzu da so ake ƙasa ta zauna lafiya, ba tsubbace tsubbace, ba bokanci, sai an bi irin su da an ƙwace wannan kundayen. Ba abin kirki ba ne a ciki. Shi ne abin da yasa ba za a yi musu komai din bayi. Duk inda ka ji wani babban ɗan siyasa yana da irin wannan malaman, yana takama da su. Duk inda ka ji wata shahararriyar 'yar wasan kwaikwayo tana da irin waɗannan malaman, su a gurinsu zuwa gurin waɗannan malaman yasa suka shahara, suka samu sa'a, suke samun kuɗi a cikin harkarsu. Ina fata kun gane. Kuma duk kinibibin da ka sani a duniya nan su suke haɗa shi. Waɗannan malaman suna daga gefe inda suke, su ba wazi suke ba. Ina gama in me za ka yi a gaban su, ba ruwansu da kai. Zaman da suke shine a keto mota daga wata uwa duniya a zo gurin su, su yi abin da suka ga dama, su karɓa abin da suka ga dama. Kai ƙaruwar rai, irin waɗannan har ƙasar arna suna zuwa su zauna su yi musu irin waɗannan abubuwan a matsayin roƙon Allah. Shi kuma bai yarda da musuluncin ba, amma ya yarda da irin wannan malamin, ya zo ya roƙa masa sa'a. Kun gane? To irin waɗannan su ne Annabi Suleiman ya bibbi su, ya kwakwace irin waɗannan kundayen da kayan tsafin. Jama'a, a nan wajen gidan can da aka rushe, an gane shi rufe, kun gane ko? A nan wajen wani yaro da babban shagonsa da jari, wallahi duk sanda ya taho shagon sai ya makance. Nan fa wajen gidan abin da aka rushe ba nisa, eh, a nan wajen yake. Kuma ni dan uwansa ya kawo shi guri na, yake mun complain din. Jari a ciki ba san ko miliyan nawa ba, amma an je an yi mara tsafin da in ya taho shagon, tun daga inda yake yana gani, yana gani, yana gani, sai ya shawo kwanar da zai zo gurin shagon, sai ya fara gani dusu dusu. Da ya zo gaban shagon ya sa shi a gaba, ya daina gani. In ya tafi idan sai ya buɗe. Duka wannan magana da nake maka ba a fi wata 2 ba da suka zo suke wannan bayan. An je an samu wani da irin waɗannan mutanen sun je sun yi tsafin da kawai sana'ar ake so dole za a raba shi da ita, a saka shi a cikin wani hali a rayuwa. Wallahi in ya zo shagonsa makancewa yake, in ya koma ya kama gani. Ko ba gane ba? To wannan su ne sai Annabi Suleiman ya tattare su, ya ƙwace, ya kwakwala rami a inda kujerar mulkinsa take, sai ya binne a nan gurin. To su shaidanu aljanu waɗanda ya ƙwace wa wannan damar suna nan suna bibiyarsa, suna jin haushinsa, suna tunanin ya za a yi su dawo da tsafe-tsafensu su ɓatar da mutane banda su kansu ma. Suna nan suna bibiyarsa, suna nan suna bibiyarsa, suna nan suna bibiyarsa, sai da ya bar duniya. Sai suka zo suka ce, to mu gaya muku sirrin da ya sa Annabi Suleiman ya fi ƙarfin kowa. Ai kuma za ku yi mamaki, mutum ne mai mulki, kuma shi mutum ne, amma a ce yana juya har aljanu, har aljanu yana juya su, yana juya tsuntsaye, yana magana da dabbobi, iska kanta yana juya ta. Iska ba komai ba, iska sai ya kirawo ta ya ce, yanzu nan so nake ki ɗauke ni ki kai Abuja, ina da wani uzuri a can. Iska ce za ta ɗauke shi kawai, sai dai ya gan shi an dire shi a can gurin. Da ya gama uzurinsa ta ce mai, ya ce mai da ni. Iska ma kanta Annabi Suleiman sarrafa ta yake. Sai suka ce, to sirrin abin da yasa yake sarrafa kowa, wani tsafi ne yake da shi, in ba ku yadda ba ku kwakwala inda kujerarsa yake zama. Kun gane? Aka ce to bara kwakwala. Ana kwakwala sai aka ga irin wannan kundayen tsafi, tsafe-tsafe, sihire-sihire, duka gashi nan a rubuce a cikin littattafai kala-kala. Kun gane maganar? Shikenan sai suka yi amfani da wannan damar, suka ci gaba da tsafinsu su akan kansu a matsayin wani abu ne ma wanda yake halak ne, kuma suka ci gaba da ɗora mutane akan cewa Annabi Suleiman ma ya yi tsafi, balle wani. Kowa sai ya kama yi. Kun gane? Wannan shine asalin abin da ya sa kawai sai suka zo suka saki karantarwarsu Sai suka kama tsafi kawai, shi suka sa a gaba, shine sana'a su, shine aikin su. Sai Allah yake ba mu labari, sun saki karantawa annabawansu, wattaba'u, sun zo sun bi ma tatlu shayatin, abin da shaidanu suke karantawa, ala mulki Suleiman, akan mulkin Annabi Suleiman. Suna cewa Suleiman da tsafi ya jagoranci mutane. Allah ya ce wa ma kafara Suleimanu, Suleimanu ko bai yi kafirci ba. Ma'anar zance wannan tsafin kafirci ne, tunda ba ma cewa ya wa ma sahara Sulaimanu ba, a'a, wa ma kafara Sulaimanu. Kun gane? Walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihr. Sai dai shaidanu su ne suka kafirta, suke sanar da mutane sihiri. Dan haka Yahudu suka bar karantar wasu, suka zo suka dukufa akan tsafi. Kun gane? Da abin da shaidanu suka karanta musu. Sannan kuma sai suka je suka dukufa akan ma unzila. Wannan wawu din wawi ne na adafi. Wannan labarin na cewa sun bar karantar wasu sun bi tsafin da ake dangantawa ga Suleiman, wannan magana ta ƙare. Sannan sun bar karantar wasu sun koma yin aiki da abin da aka saukarwa da wasu mala'iku wanda aka tura su Babila, wanda ake kiransu Haruta da Maruta. Su kuma mala'iku ne guda biyu. Allah ta'ala ya tura su wajen wasu mutane, ya ce ku je ku koyar da su wannan sihiri a cikinsu, kuma in kuka koya musu sai ku ce to kun koya kun iya ko, to Allah ya hana aiki da shi. Kun ji? Wanda duk yayi aiki da shi ya kangarewa Allah, wanda kuma ya ƙi aiki da shi shine ya yi biyayya ga Allah. Wataƙila sai ka ce to ya za a yi haka? Yi mana. Ai mu ma nan da muke magana akwai abin da Allah ya saka mana sha'awarsa kuma ya ce ka mu yi. Ko mu gane ba? Eh, kamar matan nan na banza da suke yawo a titi. Eh, ai yawon da suke yi ba wanda wata ran ba za su iya fusgar hankalinsa ba, amma kuma Allah ya ce ka kula su. Shine jarabawa su. Da haka su ma sai aka ce a koya masa tsafin, amma kuma a ce kasi. Kun gane wannan maganar? Da haka duk wanda za su koya ba sai su ce mu fa jarrabawa ne daga Allah, za mu koya maka, amma fa kakkai aikin kafirci da wannan abin da za mu koya maka. Kun gane? Inna ma nahnu fitnatun fala takfuru. Mu fitina ne a bayan ƙasa, Allah ya turo mu mu jarraba ku. Kar mu koya maka ka je kai aikin kafirci. Kun gane wannan maganar? Shikenan. An faɗa maka cuta, an faɗa maka magani. In ka zauna da cutar to laifinka ne. Ina ba ta an gane. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur wa yata'allamuna ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Sai suka rinka koyan abin da za su zo su rinka raba miji da mata da shi a cikin abin da masu tsafi suka iya. Kun gane? Akwai sihirin tafriq, sihirin raba tsakanin masoya guda biyu. Kun gane? Matsafa sun kware da wannan. Kana son matar ka hakikanin so, in suka yi wani tsafin sai ta daina son ka, ko kuma kai ka daina son ta. Da wane da wane akwai aminci a junansu, wane mai gidan wane ne ya riƙe shi hannu biyu biyu, suna son juna. To in aka yi musu sihirin tafriq ko ba dalili sai mai gidan ya kori yaron. Ana ta yin wannan. Akwai sihirin arrabtu, a ɗaure mutum ya zamanto mace wance dai wance dai, in duk duniya ba mace sai ita, to ba zai sake sha'awarta ba. Ana yin wannan. A lokacin da haka wata mace ta karɓi a gurin mijinta, sai a je a yi arrabtu. Shi mijin za a yi wa sihirin da kwata-kwata ba zai rinka sha'awarta ba, in ya ganta ma sai ya ji gabansa ya waɗi. Ina fata kun gane. Irin waɗannan sihire-sihiren suna nan babu adadi, babu iyaka, ana nan ana yi a duniya. Kun gane? Amma duka sunansu kafirci. Kuma ko malam waye yayi, ko malam waye yayi sihiri, to me yayi? Kafirci yayi. Allah ka tsare mu. Dan haka ya ce wa ma hum bidarina bihi min ahadin illa bi iznillah. Amma duk inda wani mai sihiri yake, bai isa ya cutar da wani da wannan sihirin ba Sai da izinin Allah, ko a wancan lokacin da ake bamu labari ko a yanzu. In Allah ya so ya jarrabe ka, to shi kuma sai ya ci nasara. Yanzu shi Allah ya mata talala, ya yi sihiri kuma ya yi don talala Allah, kai kuma Allah ya jarraba ka. An gama kenan. Akwai babbar shari'a sai an je lahira. Yanzu wannan wanda da ya duso shagonsa sai ya makance, a tunanin wanda ya mar abin ya ci nasara ko? A tunaninsa ya ci nasara, ya raba shi da sana'arsa, daga ƙarshe zai watse ya lalace. To shi kuma in an je gaban Allah ya san me zai gaya wa Allah. Ko gane ba ne? Ya san me zai gaya wa Allah. Na mai wani malam ya ce wai na taimaka mana warware mar zancen mai tsauni akan makalla. Ina fata an fahimta. Wa yata'allamuna ma yadurruhum, suna koyar abin da zai cutar da su, wala yanfa'uhum, ba zai amfanar da su ba. Walaqad alimu laman ishtarahu, haqiqa sun san cewa wanda duk ya saye shi, shi wa shi sihirin, malahu fil akhirati min kala, ba shi da rabo a lahira. Dan haka mai sayar da sihiri ba shi da rabo a lahira, mai saya ma haka. Ƙwarai kuwa, ai da mai sayarwa da mai saya. Kun gane? Jama'a, na gaya muku, a ƙasar mu ta Hausa wanda ya iya wannan shi ake jinjinawa, ake kallo a matsayin malami. Wallahi. Eh, da ya ƙauya za ga ana layi. Duk malamin da ya kai matsayin an keto daji da mota an zo gurinsa, an ga luƙeƙe mota a ƙofar gidansa, sai a ringa kai, malam wani kenan, baƙi yake kullum, yana cin albarkacin makaranta. Ko ba gane ba? Amma kai da za a taho daga nesa a tambaye ka hukuncin fiqhu, ka yi wa mutane bayani,